Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci muke masa lakabi da wasa mai kama da fada. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma rana irin ta Ladi wanda ya daidai 8 ga watan 6 shekara ta 2025, muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Ga mu a jihar Nasarawa a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke jihar Nasarawan Najeriya. Ga mu da ɗaya daga cikin masu kallon dambe, ba mu san wani ɓangare ba ne. Zan so ka ga duniya wani ɓangare kake goyon baya.
To da farko dai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Siraja Yusuf. Mara gani supporters na ɓangaren dambe ta kudu.
To ba kude ne kai?
Ni ba kude ne, bakin ba kude na gado na asali.
Ni da daga kana ɗauka Jamus ne.
Kai a ba kai haka za a ragargaje su bana.
To ga ka shigo gidan damben Idris Ɓamɓarewa wannan rana ta Ladi.
Na'am.
Kuma ka zo ka kalli damba ne. Akwai shahararrun 'yan wasa wanda na san ko da ke an ce kudu yanzu ba ku da 'yan wasa, haka ne?
In ji ya gaya ma.
Haka duniya take faɗa.
To waye wani ɗan dambe ne wanda ba kude bai buge shi ba, waye bai faɗi ba a kudu?
Ya mun gwanin ka yanzu a wannan gidan damben.
Wane?
A gwanin ka wanda kake.
To ai ni yanzu gwani na kai ka sani. In dai an tara min su ko yanzu guda ɗaya in na saki duk zai buwaye su.
Waye gwanin naka?
Yanzu ga yar mage nan ya bugi Jamusawa, duk wani mai lokaci a Jamus.
Wai yar mage.
Yar mage bugun shi yake.
Alhassan ya ce wai kisa biyar ne a kansa.
Kisa biyar akan shi, ai da dai bai taba ganin gidan shi ba shine zai mana wata fariya, ya taba gidan shi ai.
Ya taɓa ganin gidansa?
To.
Ai na taɓa ganin gidansa.
Ah, ka duba ka gani ba kai dan jarida ne.
Ya ce biyar ba ko
Ka manta da magana Alhassan, yanzu mu je magana.
Yanzu Yanzu yar mage shi kadai ne gwanin ka?
Na'am. A'a, gashi abin na Abba na Isa nan.
A Sha'aban.
Shaban mana.
Ka shigo wannan gidan damben.
Ga Zazu, Allah ya bashi lafiya. Kai ka san Zazu waye bai buga ba?
Mayaki ne.
To waye bai buga ba?
Gaskiya ne.
To.
Yanzu ka shigo gidan damben Bambarewa.
Na'am.
Wani dambe ka zo kake so a yi a gaban ka wanda shi ne kake so ka ga ya burge ka ya biya ka?
To a gaskiya Ali Muhammad, damban da nake so a biya ni saboda to ai kusan duk damban wanda zai damba a gidan Bambarewa, gaskiyar magana na ga damban shi. Saboda ba shi ba ma kila mai gidan shi ma na ga damban shi. Ko ba gaskiya ba. Amma yanzu dai wannan lokacin ai in dai lokaci ake magana a cire adawa ta komai, wanda ya gani ko ba naka ba ne dole kai bai shi. In aka ce Alasan, yan damba ma sun sani shine kuɗin yan dambe.
Gwani ne.
A Alasan gwani ne.
Yanzu ka kai ke da ka faɗi.
Ko a'a, ba maganan wai na faɗi ba ne. Ai ba maganan faɗuwa. Amma ni supporters ne tsakani da Allah wanda a waje yan damban nan kowa da kowa yara na ƙasa da mu suna mutunta mu gaskiyar magana. Da kuma abokanan mu yan damban duk ba ruwan mu da wani supporters in aka zo waje. Dan haka dole a faɗi gaskiya.
Wai an ce akwai wani yaro ba gurmaɗe. Shagon ɗan Asibi. An ce saboda ba ku da 'yan wasa kun yi maja da shi.
Ha ba
Yanzu daga ya buge ba jamushi aka kun tashi kuna ihu.
Shagon dan ni ba barkaji, ni ba na daga cikin bakudan da ke maja. Shagon dan Asibi waye ya buga duka in ba bagwar Ramadan ba waye shagon dan Asibi ya buge waɗanda suke suna. Shagon dan Asibi ai ba wani dan dambe ba ne yanzu ne da zai yi suna in zai suna. Amma dai yanzu ya fara da mai lokaci bagwar Ramadan, wannan shine gaskiyar magana.
Wai a gabatarwarka yanzu da kake gabatar da sunanka.
Na'am.
Sai na ji ka ce wai supporters ba ku da wanda baya gani. To wai ya abun yake faruwa ne?
Lalle ni ba na gani, amma haka kawai kuma Allah ya sa mun abun nan.
To ya ake wajen kallon damban?
Eh to wannan kuma wani sirri ne da baiwa ce daga Allah subhanahu wataala Wanda gwargwaro kuma in Allah ya yarda.
To dan Allah ga yan kallo. Ka san wannan baiwa ce, ka san Allah ya maka baiwa.
Gwargwaro ko idan namu
Dole duniya ta san Allah ya ma baiwa. Ga yawa mutane bai wannan wanda kai baka gani kuma kana shiga gidan nan baka biya kuɗin ka zunzuru har 1500 ko 2000.
Wallahi saboda ma bana so wai ko in zo wuciya arena mun wayo ko a garin kamar roƙa ne, dan haka nake cire kuɗi na in bayar. Saboda ba abin da ya shafe ni.
To ya yawa duniya ya abun yake kasancewa?
To wallahi wannan abin dai daga Allah ne. Wannan daga Allah ne duk yawwa.
Wai na ji an ce wai yanzu daga ɗan damo ya tako ya taso inda ya shigo fili musamman ba kuɗi zaka ce wai ga wannan nan ya shigo.
Insha Allah.
Wannan wani sirri ne?
Wannan abin daga zuciya ce insha Allah.
To da Allah ya
A na faɗa ba daga zuciya ce Ali Muhammad.
To yanzu me fatan ka?
To fata na Allah ya sa mu yi wasa lafiya a tashi lafiya, kuma duk wanda Allah ya sa faɗuwa ta zo mai ya ɗauki haƙuri, dama wasan ya gaji haka.
An ce kaman ka zama wai muka a gabatar muka ce wasa mai kama da fada.
Eh haka take.
Akwai 'yan kallon da zaka ga wasu wai an buge nasu sai kaga sun tashi suna tada hankali.
To Kiran da zan yi ga irin waɗannan 'yan kallon, gaskiyar magana da mu yi haƙuri mu mai da mu riƙa kai zuciya nesa.
Wani kira zaka yi?
Saboda wasan nan dai su ma masu damban nan neman abinci ne ba faɗa ba tsakanin su. In sun tashi damban nan za ga suna wasa da dariya tsakanin su wanda mu supporters sun ma ba ma yi. Dan haka wannan abun mu riƙa kai zuciya nesa dan Allah, wanda ta zo mu a ɗauki kaddara saboda ba wanda baya faɗuwa.
Abu na ƙarshe, kamar yadda na san kana biyan kuɗi ka shigo gidan dambe ka kalli dambe, kuma in an tashi Ka kama hanya ka koma gida. Na san akwai wani fatan ka ga wannan gidan damben na Idris Ɓamɓarewa.
Eh, fatan da nake, Allah ya sa wannan gidan damben na Idris Ɓamɓarewa ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara ci gaba, ya zama cewa duk gidan damben Najeriya ma ba kamar shi. Dan gaskiya da naje gidan damben Lagos a matsayina na supporters, da mai gidan damben Lagos ya ga yadda 'yan damben da suka tarere ni, domin Allah ya karrama ni, ya mutunta ni, wanda ba zan manta ba gaskiya. Da shi da mawaƙin gidan shi Yusuf Balaraban mawaƙa. Ƙwarai kuwa, gaskiya ba zan manta ba wannan.
To Masu kallo, kamar yadda kuka ga ɗaya daga cikin supporters, kamar yadda ya faɗa a gabatarwarsa, ya ce shi mai kallon dama ne ɓangaren kudu kuma wanda baya gani. Wannan sirri ne. Na san za ku gaya mana a comment domin mu ƙara tambayarsa mu ji menene sirrin. Nan gaba idan kuka biyo mu za ku ji menene sirrin wanda ya yake sa shi da matsayinsa da baya gani kuma yake shiwa gidan dambe ya biya kuɗinsa zunzurutu har 2000 ko 1500 ya zo ya kallon dambe. Za ku gaya mana a comment domin mu gaya muku, domin laliban mu a tashoshin mu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da kuma wato X, wato Twitter kenan. A tashar mu ta YouTube za ku lalibu a tashar Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya da kuma tashar Dambe Sport. Haka duniyar Dambe ma za ku lalube mu. A kuma tashar mu ta Facebook za ku lalube mu a tashar Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Haka idan ku tsallaka tashar mu ta wato Instagram da TikTok za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya. Haka a tashar mu ta S kenan, wato Twitter kenan, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya domin kallon mu a kowane lokaci. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ɗaya gwangwan na dare kawu ɗan sarki wani dawon da Allah ya mishi kwarjini a harkar rayuwa ta masu aikin fina-finai, anko da waƙoƙi, kawu ɗan sarki. To yana gidan cewa masu ba ɗan zamani kanewa kowa zai cancare wasan yamma, zai cancare bayan sallar isha'i dan Allah ya kai mu zuwa ƙarfe 1 na dare. Kuma Allah ya kawo mai kamfanin ciyaman Abdullahi mai gaskiya, shawarar ciyaman Musbahu ɗan zamani kanewa kowa na bakiyo ga dambe kai kamar kasa samar kasa shamaki na gaban ya Musa a cikin shi nan gurin dama na gaya maka ai. Aha, Allah na gaya mai dama ai.